Ashe za mu gana, ashe za mu ga juna, littafi na 69. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabin rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Ashe za mu ga juna, littafi na 69. Littafin da gabata mun dakata ne daidai inda suna tsaka da wannan batu kuwa ya shigo falo ya yi sallama can cikin makoshi, fuska ba yabo ba fallasa, ya samu waje ya zauna a kusa da Sahil. Mikewa Sahil yayi ya je zai bar masa wajen dan ma ba ƙaramin fushi yake da shi ba. Salim ya riko shi ya dawo ya zauna yana kallon fuskar ɗan uwan nashi. A littafin da ya gabata, idan masu saurare ba su manta ba, a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Ko da ya zauna bai ce wa kowa ƙala ba, sai sun koyar da kai yayi ganin irin kallon da Abbi da kuma Ammu suke masa, ga kuma babban yayansu ya Hafiz da shi ma yake bin shi da muguwar kallo. Na ɗauka ba za ka dawo ba ne ai. Na yi tunanin rashin kunyar taka har ya kai ya kawo. Kai yanzu Salim, abun da kai ka kyautawa kanka kenan? Ya Hafiz ya faɗa rai a tsananin ɓace yana duban Salim ɗin da kanshi yake a ƙasa. Amine ta ce ka yi haƙuri Hafiz, ka bi shi a hankali. Ami, babu wani bin shi a hankali da za a yi, ta ya kawai dan abu ya haɗa shi da matarsa zai sake ta? Haka ake yi? In wani abun take masa ai babu mu ne ko kuma babu ku ba kwa gidan ne da ba zai kawo ƙararta ba? Kowa shiru yayi yana jin yadda ma ya Hafiz ya saka shi a gaba yana yi masa faɗa. Miƙewa Abbi ya hannunsa ɗaya ya fara tafiya a cikin falon, ya kalli Zoya da take kuka a jikin Hajiya Lubabatu, sai ya kalli Salim. Sai da ya yi hakan na tsawon minti 5 sannan ya tsaya. Kun ban mamaki. Yanzu dama a cikin gidan nan akwai waɗanda suka isa in gindaya doka sannan su taka? Salim, Zoya, kun kyauta kun ji? Na ce kun kyauta kun ji? Na ce kun kyauta, wato kaf cikin 'ya'yan da ke gidan nan ku ne kaɗai ba isa da ku ba ko? Sauran 'yan uwanku su ba mutane ba ne kenan da suka bi zaɓin da aka yi musu. Har kuna da wannan ƙarfin gwiwa da ita za ta nema ka sake ta, kai kuma ma ka sake ta? Ko kuma manta auren da kuka yi sai da na jaddada muku cewa babu rabuwa sai dai mutuwa ta raba. Shi ne kuka bari kuka nuna min iyakata ta hanyar watsi da zancena da kuma dokokina? To aure tsakaninku babu rabuwa sai mutuwa, yanzu nan ba sai an jima ba ka mayar da ita. Da sauri ya ɗago ya kalli Abbi ɗin yana girgiza masa kai alamar ba zai iya ba, kana ya ce Abbi ka yi haƙuri, kar ka ce na yi maka rashin biyayya, ka haɗa ni da duk wacce za ka haɗa ni, zan yadda in karɓe ta amma ban da Zoya ba zan mayar da ita ba gaskiya. Da mamaki kowa yake kallon sa, maganarsa ya ba su mamaki, ba su yi zaton zai iya faɗan haka ba, musamman ma yadda ya kasance kowa da kowa yana zaune. Ya dubi idon Abbi yake cewa ba zai iya ba. Cikin hasala Ammu ta dube shi ta ce Salim, in har ni na haife ka kuma na isa da kai, ka mayar da matarka. Kar ka kuskura raina ya ɓaci, ina gaya maka abin da ba za ka ji daɗinsa ba. Ke ma Ammu ki haƙuri, amma ba zan mayar da Zoya ba, ba na buƙatar ta gaskiya. Duk ba su ji daɗin hakan ba, sun so ya mayar da ita cikin ruwan sanyi ba tare da ran Abin ya ɓaci, ya yanke hukuncin da babu wanda zai ji daɗinsa ba a cikinsu. Cike da nuna damuwa Ammi ta ce masa Salim, ka yi haƙuri ka mayar da ita. Kuskure ta riga da ta yi shi, insha Allah hakan ba zai sake faruwa ba. Duk sai ku yi biyayya ku yi haƙuri ko? Kallon Ammi yayi ya ga yadda ta marairaice take masa magana kamar ita ce mahaifiyarsa. Yana ganin girman Ammi fiye da zato, amma ya riga da ya yanke hukuncin babu abin da zai sake haɗa shi da Zoya. Amina, Amina, dan Allah ki haƙuri, ina ganin girman ki sosai. Na ji haushi sosai da har kika buƙaci alfarma a wajena amma na kasa yi miki, ki yafe min. Ba zan iya mayar da ita ba. Tunda suka ji ya furta wannan kalma har sau uku sun san iya gaskiyarsa kenan yake faɗa. Murmushin takaici Abbi yayi, kana ya kalle shi kuma ya kalli Zoya ɗin ya soma magana. Ba laifin ku ba ne, laifina ne da na yi tunanin za ku min biyayya. Amma fa babu komai, dama masu iya magana sun ce matar mutum kabarinsa. Kai da Zoya Allah bai kaddara za ku yi zaman aure ba, don haka kowa zai yi rayuwarsa, kuma ba wai hakan yana nufin zan bar ku babu aure ba ne. Kowannen ku zan ƙara yi masa wani auren a wannan karon ma. Ku nuna mun iyakata, ku nuna min cewa ban isa da ku ba. Kai kuma, ya faɗa yana juya akalarsa zuwa Salim, ya dube shi da kyau sannan ya ce, ka sake ta ka ce ko? Ina fatan dai babu idda a kanta. Babu, ya faɗa yana kuma kallon fuskar Ammi da ita ma shi ɗin take kallo. Abba ce very good, hakan nake son ji dama. Ke Zoya, ki shirya zan haɗa ki aure da Ashraf ɗan Lubabato. Kai kuma zuwa nan gaba zan nemo maka mata. Allah ya sa haka shine mafi alheri. A wannan karon in kin ga dama ki sake watsa min ƙasa a ido kamar yadda kika yi Yau mutumiyar banza kawai. Abbi na gama maganar ya haura fat ɗinsa ya bar su jiki a mace. Shi ma Salim miƙewa ya fice a falon Sahil ya bi bayansa da kallo. Kowa wannan hukuncin da Abbi ya yanke bai masa daɗi ba, amma to ya suka iya, babu yadda suka iya. Hajiya Lubabatu san bata ji daɗin wannan hukunci ba, ta ya za a haɗa ɗanta da Zoya da take matar Salim? Duk da ya sake ta, amma ai akwai wani damar da za a iya bi dan ganin an daidaita tsakaninsu. Yanzu da wani ido za ta kalli Salim wai a ce ɗanta ne zai auri Zoya, abin kwata-kwata ma bai yi mata ba, amma bayan da ta iya. Ga Zoya da ke jikinta har yanzu kuka take, ta gagara tsayawa, ta ba su tausayi sosai, amma ita ce ta jawo wa kanta domin zuciyarta da neman rigimanta ya ja mata. Umma da ta miƙe za ta bar falo ta kalli Zoya ɗin sannan ta ce, kin kyauta Zoya, irin sakai yadda zaki min kenan ko? Yanzu hankalinki ya kwanta, ai ga nan sabuwar uwar kenan, sai ki je ki aure ɗan nata. Kuma ko da wasa na kuskura na ƙara ganin ki a kusa da ni sai na yi miki abun da baki tunani ba. Ta fice ita ma falon, ba su yi mamakin da abun da ta faɗa ba, domin za ta iya faɗar abun da ya fi haka ma. Hajja ta girgiza kai kawai ta yi ta miƙe ita ma tana gyara ɗaurin zaninta don ta ma rasa ma me za ta ce a wannan al'amari. Wannan al'amari na yaran zamani ya ɗaure mata kai. Daga magana, daga faɗa, tana kallon kamar in an zo za a sasanta a sai abu ba zai sasantu ba. Kai, yaran zamani, yaran zamani, yaran zamani, sai dai Allah ya shirye mu baki ɗaya. Hajiya babba ne ta sauke goron numfashi ta ce, gaskiya wannan abun da ya faru bai yi wa kowa daɗi ba. Kun gani ai, kun ga illar yanke hukunci cikin fushi, wannan sai ya zama darasi a gare ku. Insha Allah zan yi ƙoƙari in sake bashi haƙuri ko zai canza wannan magana. Girgiza mata kai Uncle Hamid yayi, Hajiya babba, ai kar ma ki dumfari yaya da wannan magana. Hukuncin ma in ya yanke ba a cikin fushi ba baya sauyawa, balle kuma wanda da ransa yake a ɓace. Haka ne kam, to Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi a gare su baki ɗaya. A fusace Sagar da abin ya sosa masa rai ya tashi ya bar falon ya nufi fat ɗinsa. Duk bayansa suka bi da ido, dama sai ji su da ya san za a yi haka domin wannan al'amari ba ƙaramin takura ko kuma in ce taɓa alaƙar su zai yi ba. Asmi tana so ta bi shi amma tana kunya ta wuce kowa da ke falo ta haura nashi ta bi shi, ai akwai kunya. Miƙewa ta yi kamar mara gaskiya ta nufi hanyar barin falo, ta nufi wajen dan kar ma a yi tunanin fat ɗinsa za ta je. Tana fitowa waje ta tsaya tana kallon ɗayar ƙofar da ke ta gefen hagu wanda in mutum ya bi zai kai shi balkoni da ke a ta ɓarin ACP Jawan. Da sauri ta shiga har ta isa fat ɗinsa. A zaune ta same shi amma ya kwantar da jikinsa a kujera, idanuwansa a lumshe. Kana kallon fuskarsa zaka fahimci ransa na a ɓace. Zama ta a gefen shi tana kwantar da kanta a kafaɗarsa. Ya Sagar, bana son ganin ka a cikin damuwa, kaji? Asmi, ba dole raina ya ɓace ba. Ta yaya Salim zai aikata haka? Yanzu shi idan Dawud ya saki Ikila zai ji daɗi? Ni a ganina duk abin da Zoya za ta yi masa bai dace har ya yi zuciya da zai iya furta mata kalmar saki ba. Dukkaninmu fa auren juna muka yi, kuma ƴan uwa ne, amma ya iya buɗe baki ya saki ƙanwar mu, ban taɓa tunanin haka daga wajen shi ba. Cikin kwantar da murya ta ce, abu bai yi daɗi ba kam, sai dai mu roƙi Allah ya daidaita tsakaninsu, ya kuma huci zuciyar Abbi domin ransa ya ɓaci akan abin da suka aikata. Tana masa magana ne a yayin da hannunta ɗaya ke fuskarsa tana shafa kwantaccen sajensa, da ɗayan hannun kuma ta riƙe masa abun nan tana ta masa abun can. Asmi, ko da a ce Abbi ya amince da Zoya ta koma wajen Salim, ba zan taɓa yadda ba, saboda ya ci mutuncinmu. Shi da Zoya kuma har gaba da abada, saboda dama can ba son ta yake yi ba. Dakatawa da shafa fuskarsa da take yi ta yi, ta tsaya kallonsa. Ta san Sagar akwai zuciya da ɗaukan abu da zafi, amma ba ta yi tunanin zai ɗauki wannan abun har haka ba. He takes it so personal. Ya maida abun babba. A'a, kar ka ci haka. Ka yi mata addu'a Allah ya zaɓa mata abun da shine fi alkhairi. In ma ya Salim ɗin ne to, in ma wane ne, duk dai abun da shine fi alkhairi a rayuwarta shi ya kamata a yi mata addu'a a kai. Kar ka ce wai gashi gashi. In ma shi Asharaf ɗin ne dai duk dai. Amma ya Sagar kowa fa sai ya fi jin daɗi in ta koma wajen ya Salim, tunda dai dukkaninsu biyu ne suka aikata wannan kuskure. Ka yi tunani a kai, bai dace a ce ka yi fushi da ya Salim ba. Kalmomin da ta faɗa masa ko da kai ne na san in ba wai ka kai zuciyarka nesa ba, tabbas za ka yi abin da shi ya yi. Tun da ta fara magana yake watsa mata kallon banza, ransa a ɓaci, ita ma kuma za ta ƙara masa wani ɓacin ran. In ba haka ba, ya zai zo yana ganin ga abu Tun farko kowa ya riga da ya gani baya ƙaunar yarinyar nan, baya son ta, zagin ta yake yi. An zo an yi abu ya ɓata rai, kowa ya karɓi nashi ƙaddarar, shi ba zai iya riƙe ta ba. Ya bi ya tsane ta, haba ai ko albarkacin su za ta ci, ko albarkacin su za ta ci. Fi sabilillahi. Asmi, kar ki ƙara min ɓacin rai akan wanda nake ji yanzu. Kindly ki tashi ki tafi kawai, kin ji ko? Da mamaki take kallon sa ganin irin kallon da yake mata. A cikin abin da ta faɗa ba ta ga abin da ta faɗa wanda ma ba daidai ba kuma ma na ɓacin rai ba. Amma ta kamar ma ransa ya ƙara ɓaci. Shafa fuskarsa ta yi tana cewa, "I'm sorry ya Sagar ɗina, ban faɗi haka dan ranka ya ɓaci ba. Kawai dai na san kai ma da kuma kowa zai ji daɗi in zo ta koma wajen ya Salim." Riƙe hannuwanta ya cire shi daga fuskarsa a kausashe ya furta, "Tashi ki fita dan Allah, bana son in huce abin da nake ji a kanki." Ya Sagar babu fa wani abun da nake na ce miki Asmi, kawai cewa ne ki tashi ki fita kawai. Jiki a sanye ta tashi daga jikinsa ta sauka kan kujeran da yake, ta soma tafiya sai da ta je bakin ƙofa daidai za ta fita kafin nan ta fasa ihu mai ƙara da yasa sai da ya ɗago a firgice kalle ta kafin ya taso cikin hanzari don ganin me ma ya same ta. Amma ko da ya iso ya kalli fuskar ta sai ya ga ko ɗigon hawaye babu. In fact fuskar ma bai nuna akwai wani abun da yake damunta ba. Riƙe hannuwanta ya ja ta zuwa kan kujerar da ya taso yana tambaya ta, "Me ya same ki?" "To ba kai ba ne ka kore ni?" Dafe goshi yayi kafin ne yayi tagumi yana kallon ta, ya ma rasa ma wani kalma ma zai yi amfani da shi wajen yi mata magana, domin wannan ihu da ta yi ba ƙaramin tsorata shi yayi ba. Duk tunaninsa wani abun ne ma ya same ta, amma wai ji ba, wai ba kai ba ne ka kore ni. Akan wannan ne ta yi wannan ihun. I'm sorry, raina ne a ɓace. An ke ma kike neman ki ƙara ɓata min rai, shi yasa na ce ki bani wuri, ba wai koran ki ne ba, ki bani wuri in huce ki. Turo baki tai, to ai ni ha Asmi, yau shagwabar ne ya motsa kenan ko? Ke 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 me? Faɗa min in ji. Ya faɗa yana dariya dan yadda ta yi magana tana maimaita kalmar ni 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 ɗin ya ba shi dariya. Tom, ka daina fushi ya Sagar, ba na son ganin ka cikin ɓacin rai kaji, ba na son na kalle ka cikin ɓacin rai, na fi son kullum mu kalle ka kana farin ciki. Kaga da ranka ya ɓaci, kaga da ranka ya ɓaci, gara ma ran duk wani ɗan Najeriya ya ɓaci. Na gwammaci a dawo da yankin basasa, a dawo da yaƙin na basasa na farko, in ya so duk ma abin da zai faru ya faru. Ka san me ya Sagar ɗina? Wallahi da ranka ya ɓaci gwara ma a ce ma in riƙe ƙadangare na minti 5. Kuma da ranka fa ya ɓaci fa gwara fa a ce ma in shanye babban roban ice cream. Wannan magana daga cikin zuciyata ya fito, ba wai a fatan bakina kawai ya tsaya ba. Ka kawo babban roban ice cream in sa a gaba in shanye da ranka ya ɓaci. Ya salam, ai tunda ta soma magana Sagar ya tiƙar dariya yake kamar ba gobe. He never knows she's that funny. Tabbas ransa a matuƙar ɓace yake, wanda bai yi tunanin zai iya bacci ba akan abin da ya faru yau. Amma kalmomin da ta dinga tsara shi da shi cikin salo na barkwanci da yarinta da kuma wasa, abun ya sa shi dariya da ya sanadiyar gusar masa da ɓacin ran da yake ciki. He believes auren macen da take son ka kuma ita ta iya sarrafa harshen ta is a blessing. Da a ce bashi da mata da haka zai kwana da ɓacin rai, domin wani lokacin in ransa ya ɓaci baya ko kwana a gida, ya fi gane ya tare a asibiti, in ya sauko sai ya dawo gida. Amma wai yau shi ne ransa a ɓaci har ma aka samu aka mantar da shi abin da yake damun shi. Lallai aure rahama ne, lallai aure ni'ima ne, matuƙar Allah ya baka dace da mace ta gari. Dariya ya tsagaita kafin ya manna mata kiss a forehead ɗinta yana kallon cutie face ɗinta da ke kama sosai da Maryama da kuma Tahir. Asmi, ke ɗin ta musamman ce, a kullum ina gode wa Allah da ya kawo min ke a cikin rayuwata. Samun mata irin ki babban rabo ne, ina son ki sosai. Murmushi ta yi ita ma tana kallonsa, sai yanzu hankalinta ya kwanta da ta ga mood ɗinsa ya canza. Saboda ba za ta iya barin shi ya kwana da ɓacin rai ba. Cikin wani salo da kashe murya ta furta, "I have something special for you." Ta faɗa tana miƙewa tsaye. Binta yayi da manyan idanuwansa don son ganin wani abu ne special za ta nuna masa haka. Hijab ɗinta ta cire ta ajiye masa a cinya, ta cire bottle ɗin rigar ta shi ma ta ajiye masa a cinya. Yayi saurin ɗaga Yayi saura daga ita sai siket sai bireziya. Murmushi yayi yana bin balon-balon ɗinta da mayan kallo. Balon-balon fa inji LTG ne yake faɗa, yake cewa balon-balon shine na ara muku bakin shi na ce balon-balon nima. Cikin yanga ta saka hannuwanta a baya ta ɓalle bireziyan kafin nan ta cire a hankali ta zare sa a bakinta. Ta riƙe tana jujjuya shi a hannuwanta. Wani yawu ne ya haɗe tsabar kallonta, idanuwansa sai da ya koma kamar zai faɗo ƙasa. Wannan salon da ta zo da shi ya ɗauki hankalinsa. Bai taɓa yi masa irin haka ba, bata taɓa yi masa irin haka ba. Yau ita da kanta ta cire rigarta a gaban shi, lallai yau zai kwashi garaɓasa. Dama wutar sha'awar ta ne ma yasa ya kasa danne hakurin shi ya je ya ɗauko ta. Yanzu kuwa da ya samu a bagas, ai dole ya bi abun nan kawai ya abun can. Ganin gaba ɗaya kallonta da ya yi a haka ma ya ɗaga masa hankali, yasa ta yi dariyar mugunta, ta ce ta cilla masa brazier ɗin akan cinya, ta shige bedroom ɗinsa da gudu. Ai kamar yadda yake jira ya bi ta shi ma a sukwane, yana shiga ya rufo ƙofar ɗaki, ji kake tim kat kat an rufe. To, bari na koma ɗayan ɓangaren kuma domin ban san me zai faru ba. Kun ga dai can ba a iya shiga a ganin me yake faruwa ballantana. Duk maganar da yake masa yana jin sa amma bai kula shi ba, sai ma kwanciya da ya akan gadonsa ya bashi baya dan baya son magana akan abin da ya riga da ya faru. Hakan kuwa da yayi ya ɓata wa Sahil rai sosai, ganin yadda ya nuna kamar ma bai san ma da shi a cikin ɗakin ba. Yana yi masa magana amma ya share shi tamkar babu shi. Wow, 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 Salim, kai a ganinka abin da kai daidai ne ko? Ina baka shawara tun wuri ka je ka samu Abbi ka bashi haƙuri ya mayar maka da matarka kafin lokaci ya ƙure muku kai da ita. Sai a sannan ne ya ya kalle shi, idanuwansa har lumshewa suke yi da kansu dan ɓacin rai. Over my dead body, Sahil. Ni ne zan je in ce a mayar min da wannan crazy girl ɗin? Then in that case I prefer staying single. In dai sai ita ce zan yi zama na aure da ita. Na gwammace in mutu ban taɓa aure ba a rayuwata. I rather die single. Wallahi, ka ji na faɗa maka. Salim, kana da hankali kuwa? Zo ya fa ƙanwarka ce. In har za ka iya haƙuri da Ikilas da muke ciki ɗaya da ita, za ka iya haƙuri da Zoya duk da hankalinsu ba ɗaya ba. Ka yi tunani da kyau, Salim, ba na son nan gaba ka shiga wani hali, ba wai fata nake muku ba. Amma babban abin da na sani shine babban nadama na zuwa muku a nan gaba. Domin ko kun tafka kuskure da ya kamata a ce kun yi. Kun tafka kuskure da bai kamata a ce kun yi ba. Kai fa namiji ne, kana da damar da zaka iya sauya duk wani hali da baka so a tattare da ita. Ba wai hantara da tsawa ko duka ba ne zai sauya mutum. Kana da buƙatar ka jawo mutum a jiki, ka nuna masa daidai da ba daidai ba. Kai a ganinka abin da kai Sagar da Sudais za su yi ji daɗi ne? Ƙanwarsu ce fa wacce suke uwa ɗaya uba ɗaya. I believe that ta yi laifi na ɗayan waɗannan kalmomin da ta furta maka. Amma da a ce ka runtse idonka na lokaci ƙalilan ka furzar da iska, ka saka ta punishment mai wahala, na rantse maka nan gaba ba za ta kuma gigin faɗar abin da ya danganci haka ba. Yanzu gashi Abbi ya ce zai aura wa Ashraf ita, duk babu wanda ya ji daɗin haka. Kai da ita you made a mistake. Kun yi kuskure sosai. Ka yi kuskure. Amma ku ba za ku fahimci haka ba sai sanda kuka faɗa soyayya. Soyayya da juna tukunna. Daga nan ne za ku gane cewa kun dace da juna. Wait for a minute. Ka yi duba da Ramisa da Ashman. Ga kuma Ikilas da Dawud. Dukkaninsu babu wanda yake son juna aka yi wannan auren. Amma ka kalli yadda soyayya mai ƙarfi yanzu ya ƙullu tsakaninsu. Balle uwa uba Jawan da Jalila. A gaban idanuwanka ranar da aka yi auren ya dubi idon Mamurmanatu da Uncle Abu Sufyan ya ce baya son Jalila. Amma yanzu da ikon Allah har da ciki yanzu take da shi. Ina son ka sani kowa da irin nasu mafarin soyayya, kai shaida ne yadda namu soyayya da masoyiya ya fara. Why not kai considering haka a matsayin naku mafarin soyayya kai da ita? Whatsoever. Abun da ni ma nake son ka fahimta a nan shine hukuncin da Abbi ya yanke ya min daidai, an na ji daɗin sa. Ban damu ba ko kaɗan ta auri duk wanda za ta aura, that's none of my business. Cike da takaici Salim ya tsare shi da idanuwa, ya rasa ma wani irin zuciya ne Salim ɗin yake da shi. Mutum mai shegen zuciya kamar wani fir'auna, in ya kafe akan abu kamar maye baya canzawa. Girgiza kai yayi.
Yanzu dai kai ka sani, sannan idan kuma ma ka kuskura nan gaba ka zo ka same ni da maganar Zoya, wallahi Salim zan baka mamaki na fitan hankali. Ko da ya gama faɗa masa haka ma ya fice a ɗakin a fusace, ransa a tsananin ɓace akan ƙin bin maganarsa da Salim ɗin yayi. A ɓangaren Ammu da Umma, su ma suna can abun duniya ya biya dame su, abun da duk ya haɗa ya bi haɗu ya yi musu yawa, da wanne za su ji, da shigowar Fu'ad rayuwarsu ko kuma da rabuwar Zoya da Salim. Duk suna zaune sun kasa magana, sun yi jugum-jugum, abun ba a cewa komai. Hajiya Karima, ya kamata ki samu ɗanki Salim duk ta kowace hanya ki bi ya mayar da matarsa Zoya, dan ba zan taɓa yadda ɗan Hajiya Lubabatu ya auri Zoya ba, sai dai fa ta mutu babu aure. Goron numfashi an ta sauke, ni kaina Hajiya Wuraira ba zan yadda Salim ya auri wata matar ba. Dole kuwa yana so ko baya so ya mayar da aurensa da Zoya, ko kuwa ransa ya yi mummunar ɓaci. Wannan shi ake kira da ƙaƙa ƙara ƙaƙa, ga akuya ga kura ga kuma mai faɗa ga kuma mai rabawa ga kuma mai menene da sauransu. Ni dai ina kallon kamar wannan rikicin da ya ɓullo da yawa, ya mana yawa. Anya za a iya warware wannan al'amura? Kamar yadda kuka sani da yanzu mun yi daga cikin kaso uku mun ci biyu, saura mana kaso ɗaya a cikin wannan labari namu mai suna Ashe Za Mu Gana. Ina faɗa muku yadda abubuwan za su ci gaba da kasancewa, ku dinga bibiya a kullum da koyaushe, ku dinga yin liking, ku dinga yin comment. In kuka yi comment kuka faɗa mini cewar wannan labarin bai yi daɗi ba, ko kuma wannan labarin ya yi daɗi, ko kuma wannan labarin ai Zoya ta kyauta, ko wannan labarin Zoya bata kyauta ba, ai zan ji daɗi ko. To YouTube algorithm zai ƙara bunƙasa min recommendation ɗin abin ko. Yawwa dai, to ya nan ne duka za mu dakata, mu haɗu da ku a littafi na gaba. Kar ku ce ban ce muku za mu dakata ba, na dakata na yi shiru.